الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. صدق الله العظيم.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد عدد حروف القرآن وكلمات القرآن وعلوم القرآن ومعاني القرآن وأسرار القرآن، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير. قال الله عز وجل: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. مثل صفات النفقات الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. Siffar ciyarwa waɗanda suke ciyar da dukiyansu fi sabilillahi saboda Allah, ay ta'atihi saboda biyayyar Allah, saboda neman yardan Allah, kamasali habbatin, wato su san abin da suke girba. Siffar waɗanda suke cire dukiyarsu su bayar saboda Allah, to siffarsu kamar mutumin da ya je ya ɗauki ƙwayar hasi ko ta gero ko ta shinkafa, ya je daji ya shuka ta, kamar sali habbatin, kwatankwacin mutum ya ɗauki ƙwaya ce ya je ya shuka, ambatat saba sanabila, wannan ƙwaya ɗayan sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Amma zancen ko? Fi kulli sumbulatin, a kowace zangarniya miyata habbatin, akwai ƙwaya kuma 100. Ka ji wani ikon Allah. Ka je ka shuka ƙwaya ɗaya ya fito da zangarniya guda bakwai, a kowane zangarniya kuma ka samu ƙwaya 100. Hai, wannan abu sai Allah. To wannan shine kwatankwacin abin da kake bayarwa. Ma'anansa in baka fahimta ba, idan ka ba da naira 100 saboda Allah, to naira 100 nan za ta haifar da ginshiki guda bakwai. A kowace ginshiki za a samu naira dubu-dubu. Kana da nawa kenan? Ma'ana ta haifi 7,000. Idan ka ɗauko a misali dubu, in ka ba da naira 100 so 100 nawa zai baka? Naira 100 so 100, 10,000. To wannan naira 100 za ta fito da zangarniya guda bakwai. A kowane zangarniya za a samu 10,000.
Kana da nawa kenan? 70,000. Kawai zan can ko? To amma a lissafin Ubangiji kuma, a kowane zangarniya ɗin saba a miyatin za a samu, a zangarniya guda bakwai ɗin za a samu 700,000. Haka ne lissafin. Za ka ba da, za ka shuka guda ɗaya, zangarniya bakwai za su fita. A kowane zangarniya akwai 100, 100 100 so bakwai nawa ne? Ba shi ne 700 ba? To a kowane ƙwaya ɗaya, a naira ɗaya idan ka fito da shi, Allah zai ninka maka ninkin ba ninki. Da farko dai, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Za a ribanya maka guda 10, goman za a ribanya shi ya zama 700. An fahimci zancen? Kuma wai waye ne ya yi wannan alkawari? Yawwa. An fahimta ko? Ubangijin da ya ce ya umurci bayinsa su cika alkawari, shi ya ɗauki alkawari. Shasa malamai wata addu'a ta hikima da aka yi: Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, faqad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana. Saboda me? Innaka la tuhliful mi'ada. Allahumma anta amartana bi du'aika, ya Ubangiji kai ka umurce mu da mu roke ka, kuma ka yi mana alkawari in muka roke ka zaka amsa mana. Wa wa'adtana bi ijabatika. Allah bai faɗa ba? Ud'uni astajib lakum. Ba alkawari ba ne? To anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika, to faqad da'awnaka kama amartana. Umurnin mun cika shi, mun roke ka kamar yadda ka umurce mu. An fahimta ko? To ka amsa mana kamar yadda ka yi mana alkawari. Saboda me? Innaka la tuhliful mi'ada, kai fa baka saba alkawari. To ubangijin da baya saba alkawari din yayi alkawari idan ka ba da ɗaya zai baka 700. Shi yasa ya buga maka misali da noma. Ka je daji ka shuka ƙwaya ɗaya ta hasi ko ta masara, ya fito da zangarniya guda bakwai, a kowane zangarniya kuma ya baka 100. Yanzu wani ai misali ne ya baka daidai misali. Yanzu zangarniyan hasi bai fi 1000 ba, bai fi ƙwaya 1000 ba a zangarniya guda ɗaya na hasi, ko ba zai fi kai ba? Kawai zancen to saboda haka wannan misali ce a taƙaice aka yi maka. An fahimci zancen ko? Ya ce to kwatankwacin waɗanda siffar waɗanda suke bayar da dukiyarsu saboda Allah, saboda neman yardan Allah, to kamar sali habbatin, kamar ƙwaya ce mutum ya je ya shuka ci na abin shuka, ambatar tasirar da sabu a sanabila, ƙwaya ɗaya ta abin da aka shuka, ko na masara ko na gero ko na hasi, ta fito da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin miyata habba, a kowace zangarniyan za ta baka ƙwayar hasi ko ƙwayar masara 100. Iman da Allah wa zai maka haka? Haka zalika, to haka nan ne nafaqatuhum, ciyarwansu yake. Duk abin da ka bayar saboda Allah, to da afu li sab'a miyati da'ifin, Allah zai ninka maka ninkin maninki har so 700. Amma zancen ko? Wallahu yudha'ifu. Allah subhanahu wata'ala shi Ubangiji mai ninninkawa ne aksara min zalika, fiye da hakan. Yanzu shi yasa na gaya muku ai a shukar ma din, an fahimta ko? Akwai zangarniya guda ɗaya ɗin, a zangarniya guda ɗayan ma tana fito da kai biyu, uku, huɗu. Zangarniya guda ɗaya ma na hasi ma akwai wanda yana fita da kai biyu, kai uku. Masara kam yana fito da kai biyar, shida ma a zangarniya guda ɗaya.
Kuma zan ce ko? Shi yasa ya ce wallahu yudha'ifu aksara min zalika. Ka ba da ɗayan, Allah ya baka miliyan 100, ba ƙaramin aikin Allah ne. Saboda me? Yanzu ana magana ne mai abin, mai bayarwan shi ake magana. Amma zancen ko? Liman ya sha'u, ga wanda ya so. Wallahu, shi Allah, wasi'un fadlahu fadlihi, falalar Ubangiji mai yalwan gaske ne. Yalwan ya wuce tunani fa. Manzo Allah yana cewa inda mutane da aljanu za su taru a ƙasa ɗaya, a gu ɗaya, kowane mutum ya faɗi bukatarsa. Da kaga buri kuwa. E, duk burin kamala yawo ka faɗa. Ka faɗa duk abin da kake so ka zama a duniya. Kowa ya zo ya faɗa. Kowa ya faɗa. Kuma ya baiwa kowa bukatarsa da iya burinsa. Ya ninka, ka faɗa iya yadda kake so. Kuma kowa a bashi. To kamar zare ne, allura ne a sashi cikin teku a cire shi. Lalla akwai abin da ya raguwa? To haka ne. Kuma shi marowaci a duniya ba wanda bai more rayuwarsa ba irinsa. Manzala yana cewa ma min yaumin, babu wata rana da za a waye gari, yusbahul ibada, zai waye gari ga bayi, fihi, a cikinsa, illa malakani yanzilani, sai mala'iku guda biyu sun sauko duniyan nan. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu yana cewa Allahumma ati mufiqan khalafan, Allah ka ribanyawa mai bayarwa. Shi kawai aikinsa kenan zai zo duniya. Ya Allah, duk wanda ya bayar ka ribanya masa. Ya Allah, na roke ka, duk wanda ya bayar ka ninka masa. Ya Allah, idan duk wanda ya bayar ka ninninka masa. Wannan shine addu'an da yake yi. Kamar zancen ko? Wa yaqulu al-akhar, shi kuma na biyun sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talaban. Ya Allah, duk wanda ya riƙe ya ke bayar, Allah ka hada shi da talauci, Allah ka hada shi da masifa. Amma yi da ko? Sai gani wuta ya tashi ya ci dukiyar. Sai gani Turji ya turo mutanensa. A duba kan kika bayar ba. Kawai zancen ko? Shikenan ana ciniki da kai. Da Allah da Allah, ko miliyan nawa ne a bayar mutanen nan? Abinda ka bayar cikin sauƙi, Allah ya kiyaye maka dukiyanka din. Zakan da ka kika cire din, kana Allah Allah a sai da gidanka, a sai da motanka, a tara wa wasu 'yan iska miliyan 10, 20 a jiya ba su a daji. Duk wayannan fa yana daga cikin nau'o'i na masifa. Shi yasa ita sadaka tana kawar da bala'i da masifa. Kai cuta ma fa in yayi sanani an gane, aka kasa gane sa, ayi sadaka, wallahi mutum zai warke, in ji manzon Allah. Qala Allah ta'ala amfik ya ibna adam yunfaku alaika. Ka bayar ya kai dan adam, in ji Allah. In kana so ni in baka, to ka bayar. Shi abu da mutane ba sani ba shine tsohon da kake da shi, in ka ce ba za ka bayar ba, to sabo ba zai shiga ba. Ka ba da tsofon sai sabo ya shiga. Wata rana muna gaban Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fatai muna karatu. A cikin karatu sai yake cewa, ya ce idan kana da naira 10 a jikinka, ya ce cikin 10 nan ka cire naira 2 ka bayar saboda Allah, ka bar naira 8 a aljihunka. In ko ba za ka iya ba da naira 2 a cikin naira 10 nan ba, ko 100,000 ka samu, ba za ka iya ka cire naira 2 ka bayar saboda Allah ba. To ba wanda bai ba da kaɗan ba zai ba da mai yawa. Shi marowaci a wurinsa duk ɗaya ne, yana da biliyoniya da ba shi da shi, duk marowaci marowaci ne. An fahimta ko? Kuma yake cewa in kana so sabon kuɗi ya shigo maka, to ka dinga cire tsofon kana bayarwa. An fahimta ko? To kaga dai yanzu ya tabbata muttafaqun alaihi wannan hadisi. Allah yake cewa an fik ya ibna adam, ka bayar, ka yi sadaka, ka ciyar, yunfaku alaika, kai ma a baka. An bai zancen ko? Wani Abdullahi ibn Amr bin As radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyu Islami khairun. Wani ya tambayi manzon Allah, Wace musulunci ne mafi alkhairi, mafi inganci? Ma'ana duk aikin cikin ayyukan musulunci wanne ne ya fi alkhairi? Sai Allah ya ce, manzo Allah ya ce tu'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, ka ba da sadaka. Duk cikin ibadu ba abin da Allah yake so kamar wannan. Bai ce sallah ba, bai ce azumi ba, bai ce zakka ba, ya ce tu'imu ta'ama, ka ciyar da abinci. Ni kam Allah me yake kissa mana labari wasu da musulmai da suka shiga wutan, da ake tambayansu a cikin sakar, me suka ce? Ma salakakum fi sakar. Kalu, me suka ce? Lam nakun nut'imul miskina. Abu na farko da Allah ya jefa su wuta cikin sakar, ba su kasance suna ciyar da miskinai ba. Ma salakakum fi, ni kan ba wannan wane ba ne, ba da shi ake sallan nan ba. Ni kan wannan ba da shi, ba shi yake zuwa aikin umra da hajji nan ba. To me ya kai ka umra, me ya kai ka su wutan sakar? Wallahi an samu akasi ba, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wannan shine dalilin su na farko. Qalu lam naku nut'imul miskin wa qalu lam naku minal musallina wa lam nakun nut'imul miskina wa kunna nahudu ma'al kha'idin. Farko suka ce su ba su kasance cikin masallata ba, sannan ba sa ciyar da miskinai. Sidi Abdulkadir Jilani yana cewa ka bai wa miskini loma ɗaya ya fi ka gina masallacin juma'a 1000. Mutane ba su san me dan adam ba ne. Dan adam ya fi masallaci, dan adam ya fi ka'aba. Musulmi ordinary, in ji manzan Allah, ya fi ka'aba alfarma a wajen Allah. Saboda haka ba abin da Allah yake so kamar ka ciyar da bawansa, ka shayar da bawansa. Allah yana cewa a cikin hadisul kudusi, bawana na nemi ka ciyar da ni, ka ki ka ciyar da ni. Ya Ubangiji, ai ban san makana ci ba, to ya ma zan yi in ciyar da kai? Ya ce to ai wane ya zo gidanka ya ce ba shi da abin da zai ci, ka ciyar da shi, kaki ka ciyar da shi. Da ka ciyar da shi ni ka ciyar. Bawana kaki ka shayar da ni. Ya ce Ubangiji, kana sha, ai ban ma kana sha ba, kuma ma ina zan kai maka? Ai yana kusa da kai. Bawana wane yana jin kishi, ya ce yana bukatan ka shayar da shi, kaki ka shayar da shi. Da ka shayar da shi da ni ka shayar. Ce bawana kaki ka zo ka gaishe ni. Ya Ubangiji, kana ina? Da na san ma yadda za ka zo in zo in gaishe ka. Ya ce ai wane ya yi rashin lafiya, kaki ka je ka gaishe shi. Da ka je ka gaishe shi, lawajattani indahu, da ka same ni a wajen marar lafiya. Yanzu wannan hadisin tud'imu ta'ama ayyu Islami afdalu, a cikin ayyukan musulunci wanne yafi alkhairi? Manzo Allah ya ce tud'imu ta'ama, ciyar da abinci, wa taqra'u salama, a shimfida a daidaita sallama, ala man arrafta wa man lam ta'rif, wanda ka sani wanda baka san shi ba, duk in ka gani assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga yanzu wannan hadisin in ka ɗauka, ka gane ko? ‘Yan izala da manzan Allah sun yi baran-baran, sun raba gari. Kawai zan can ko? Ah, to dan izala ya ce ban yadda da wannan hadisin ba. Ka ji ba abin manzan Allah ya ce, wa taqra'u salama ala man arrafta wa man lam ta'rif. Wanda ka san shi da wanda baka san shi ba dukka in ka gan shi ka ce masa assalamu alaikum. Yanzu in ka je ka ce wa dan izala na bushawa salamu alaikum, wallahi ba zai ce maka wa alaikum salam ba. Kuma in musulmai 1000 in kuna zaune, in ba 'yan bushawa nasu ba, ma'ana 'yan Jos ɓangaren Sama'ila Idris, in ba nasu ba, ba za su, in sun zo ko musulmai 1000 ne ba za su yi maka sallama ba. Dala wannan mutum ya buɗe bakinsa shi ya ce maka shi musulmi ne? To saboda haka a ciyarwa, wallahu wasi'un, lalle Allah mai yalwan falala ne, alimun Kuma masani ne biman yastahiqqu mudha'afatuhu, wanda ya cancanci a ninka masa ɗin, to Allah ya san da wanda ya cancanta a ninka masa ninkin baninki. Za a ba shi ɗaya, in ya ba da ɗaya ya ba da 10, goman a riban ya shi ya zama 700, 700 ya zama miliyan, daga miliyan ma a kan foto ba misali. Na'am.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu akbar. Allazina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. An karbo daga Anas bin Malik. Qala ma su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal islam shay'an illa a'tahu. Ba taba tambayan manzon Allah wani abu a musulunci face sai ya ba da wannan abu. Wala qad ja'ahu rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah, faqahu ganaman bayna jabalaini, yana zuwa sai ga tumakai iya ganinka a tsakanin duwatsu guda biyu, ya ce ya kora su duk ya tafi da su. Faraja ila qaumihi, mutum ya ɗimauce, ya fita daga hayyacinsa, ya koma wajen jama'ansa. Fakala yana cewa ya qaumi, ya ku jama'ana, aslimu, ku musulunta, ku miƙa wuya. Fa inna Muhammadan, ku sani cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yuɗi aqa'a, yana ba da kyauta na man la yakhsha faqra, wanda baya jin tsoron talauci. Kana ji ko? Wa in kana rajulun la yuslimu ma yuridu illa dunya fama yalbasu illa yasiran hatta yakuna islamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa man alaiha. Shi yasa ba taba samu mai kyautan irin Annabi Muhammadu ba. Saboda haka duk abin da ake na maganan manzon Allah, musulmai su kiyaye alfarman manzon Allah. Manzon Allah da muke maganan sannan, ya duk abin da ya rabe shi to ka kiyaye bakinka. Yanzu wannan Zulhuwaisaran nan fa wata kalma ce in a ɗan adam ne saukakka fa yana gaya wa manzon Allah, aka dilitin da rayuwarsa gaba ɗaya, ba shi ba har zuriyarsa. Ya zama sinanne la'ananne marar albarka, mabiyansa kuma na duk duniya suka zama sinannu marar albarka. Zulhuwaisara an je an dawo daga yaki, an samu ganima, manzon Allah ya raba ganima, sai ana gani kawai sai ya ɗauki manzon Allah ya ɗauki wani ba komai ba sai ya bashi a cikin ganiman masu yawa, wani kuma an daɗe da shi, wani ma da shi aka yi hijira sai a bashi ɗan kaɗan. Sai shi ya ga abin bai yi masa ba, sai ya tashi a gaban manzon Allah ya ce wa manzon Allah, ijil, kai adalci. Kaga yana tuhumar manzon Allah da me? Da rashin adalci. Ka fahimci zancen ko? Sai manzon Allah ya ce masa wailaka ya Zulhuwaisara. Kaga tabewa ya tabbata. Ya ce ta wailaka tir ya Zulhuwaisara, man ya'dilu iza lam a'dil, waye zai yi adalci ni Annabi Muhammadu in ban yi adalci ba? Sai na Umaru ya zabura, ya tashi ya zare takobi, ya ce ya Rasulullahi a azinni an adriba unakahu, ba ni izini in ɗauke kan banza sha sha sha. An fahimci zancen ko? Shi yasa sahabban manzan Allah fa in aka taba manzan Allah su ba maganan a fito a yi raddi da baki suke yi ba. A ba magana, kawai a ba su dama a yi maganin ɗan banza, a sare Kansa wannan shine ba su nasu kawai. Irin wannan ya faru barjak a gurare daban-daban. Da zarar wani ya taba mutuncin manzon Allah, wallahi tallahi takobi ake zarawa kawai su izini muke buƙata dan kar mu yi abin da ba da izininka ba. Manzon Allah ya ce da aku ka rabu da shi, fa inna lahu ashabun. Wannan sinan ne la'anan ne mala albarka. A zamanin ƙarshen zamani akwai wanda za su bullo. An bai zan ko? A sosonsa akwai wanda za su bullo. Yaya siffofinsu ya Rasulallah in sun balla suka bulla? Ya haƙiru ahadukum salatahum ma'a salatihim. In kaga suna sallah zaka raina sallanka da sallan iyayenka da kakanninka. In kaga suna azumi zaka raina azumin ka da azumin iyayenka da kakanninka. Yaqra'una alqur'ana, suna ta karanta alqur'ani, zaka raina karatun qur'anin iyayenka da kakanninka idan kaji suna karatun alqur'ani, inji Muhammadu Rasulullahi. Amma ya ce duk wannan yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahawa anir ramiya. Suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga addini. To mu dawo mahallu shahid. Dala me ya jawo wannan duk wannan bala'i Zulkhuwaisira? Eh? Na? A'a, wai ma'ana me ya kawo idin din? Salamu alaikum malam mutawakkil. Jaki fa, jaki na manzon Allah yana wucewa, ana wucewa da jakin manzon Allah, sai wani ya ce kai ka wuce da wuri, jakin kan nan yana wari. Ya ce karya kake, kai kake wari. Yake jakin manzon Allah kan shi yake yi. Ya ce kuma ka ce kuf in ɗauke maka kai yanzu. Jakin manzon Allah ya fi shi so dubu. To yanzu wai fa ana magana wai takalmi na manzon Allah. Kaga ba wai takalmin aka raina ba fa, a'a manzon Allah aka raina. Wanda suka ce takalminsa ya fi kowa ɗin, girman manzan Allah suka duba. Abin zan ce ko wanda suka ce bai kai ba, takalminsa bai fi kowa ɗin ba. Yanzu misali in ka ce takalmin manzan Allah bai fi ka ba, kai ni na ce maka Allah ya sine maka albarka, Allah ya sine wa uwarka da ubanka, kai da ka faɗi haka. Kai kuma yanzu ka sine wa takalmin manzan Allah ka gani yadda za mu yi da kai. A in ka ce takalmin nan bai fi ka ba, ka sine wa takalmin yanzu ka ga abin da za a yi da kai. Ku fahimci karatu? Ka san daga nan takalmin ya fi ka, don ka taba takalmin taba darajar manzan Allah ne. Ka gane ko? Amma yanzu dan na sine maka, na sine wa iyayenka, ba abin da zai shafi musulunci na. Kun fahimci karatu na? Sai maka ruwan albarka saboda na sine wa sinanne. Kamar zan ce ko yanzu na sine wa Iblis ba lada zan samu ba. Ko baka fahimta ba? To in ka sine wa su ba haka kan laka cewa Allah ya wa nasi ajma'ina. Abin zan ce ko? To yanzu wannan ƙaramin takdiri kawai ka ɗauka ka baya mutum. Sahabban manzala suna cewa in suka mallaki gashin manzan Allah sili ɗaya, suna cewa wannan sili ɗayan wallahi shi ya fi soyuwa a gare ni akan duniya da abin da yake cikinta. Sili ɗaya, saboda me? Daga jikin manzan Allah ya fito. Ahabbu ilayya, shi wannan silin shi ya fi soyuwa duniya da abin da yake cikinta sili ɗayan. Ma'ana me? Ya fi duk mutanen duniya wannan kashi sili ɗayan. An fahimci zancen? To ɗauko mutane ba su san me falala ba, me maziya. Takalmin nan maziyan da ya samu duk duniya ba wanda ya samu. Duk duniya. An fahimci zancen ko? Takalmin nan kai da babanka da uwarka kaf ba ku taba zuwa Baitul Maqdis ba ba. Ko ba ku fahimci zancen ba? Dan iska ba nan Bauchi yake ba yaro, almajirin dushen tanci. Ko ba haka ba? To takalmin nan ya je Baitul Maqdis, ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ya je sama ta uku, ya je sama ta huɗu, ya je sama ta bakwai, huɗu, biyar, shida har na bakwai. An bayan zancen ko? Ya je Sidratul Muntaha, ya je Rarrafu, ya tafi sama da al'arshi, ya tafi inda babu komai, ya je inda babu halitta. Da shi aka yi tafiya wannan, hatta mala'ika Jibrilu tafiyansa ya kare, takalmin nan yana sawun manzon Allah. Ana fahimtar karatu nan? Takalmi yana sawun manzon Allah, yana sawun manzon Allah. Jibrilu ya ce ya Rasulullahi, kuna inta haya, nan ne ƙarshe na, in na wuce gaba zan narke. Amma taka inda Jibrilu ya kasa zuwa, takalmin manzon Allah ya taka ya wuce gurin. Kamar zan ce ko yana zuwa fadan Annabi Musa alayhi salam a nan duniya ne aka ce masa fa'ala na alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Cire takalmanka, kana guri bugire mai sarki. Ya cire takalmansa a nan duniya, a nan kasa. Amma shi yana zuwa aka ce masa ɓaha ɓaha ma anzalna alaikal qur'ana litas tako, ka shigo da takalminka. Da takalmin ya gane da ubangijinsa, da takalmin aka yi masa duk wahayi, fa auha ila abdihi ma auha, duk takalmin yana kafansa. Saboda haka takalmi ya fi ubanka, ya fi uwarka, ya fi duk danginku na duk duniya, takalmin manzon Allah. Kai aka ce maka takalmin ma ya kai darajar ka, ai sai ka ji daɗi. Mu da yake mun san martaban takalmin, shehinanmu sun san marka, ba mu ba kan janaye karen baya da moto, akwai karen moto aiko? To ba mu ba karen moto, iyayenmu, shehinanmu. Shau yana cewa falau kuntu na'alan lil amini latammali muradi wa illa fasadiqul mulatifu. Falau kuntu na'alan, ina ma a ce na zama sumbatun manzan Allah. Ana fahimta karatu? Falau kuntu na'alan, da ni ne takalmin manzala da Allah ya cire ni a bashariya, ni an halice ni a matsayin takalmin manzan Allah. Annabi ya sa ni muka je Sidratul Muntaha, muka je sama ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na je inda Jibrilu matafiyarsa ya kare, na je da ni aka gane da Allah da manzansa da gano wanda suka yi da ni aka yi. Da na zamanto wannan latammali muradi, da buri na duniya da lahira ta cika. Ya ajiye bashariyan da kai kana gani takalmin bai fi wannan bashariyan taka ta banza ce, don takalmin matsayin da ya samu. An zance ko? Shi yasa a can baya yake cewa walaiti ya yawman kuntu turbatan alihi. Walaiti ya kaito na, inji Shehu Ibrahim. Walaiti ya yawman, ina ma a ce ni Shehu Ibrahim Inyass, ba kullum ba fa, yawman ini da gwargwado da ini ɗaya, daga nan shi kenan a shafe ni. Ka bayan ko shekara 75 ɗin da na yi dun na yafe, kawai a ce walau ni a ce ina ma a ce ni ne gwargwado da kawai ini guda ɗaya. A gane ko? Ba yanzu maganan takalmin ake yi ba. Turbatun na alihi, ina ma a ce ni ne kasan da takalmin manzan Allah ya taka. Falaiti ya yawman kuntu turbatan alihi, ina ma a ce ni ne turbata na alihi, kasan takalmin manzan Allah. Ya san a can me ya ce maka? Walau kuntu na'alan lil amini latammali muradi wa illa fasadiqul mulatifu. Falau kuntu na'alan, ina ma a ce da ni ne sumbatun manzon Allah, yani takalman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to duniya da lahira la tammali muradi, ni burina ya cika. Wannan bashariyan da na zo har na haifo har na yi kaza, wannan duk na yafi, wannan yafi min akan a ce ni Ibrahim na zo duniya na yi shekara 75, na haifi 'ya'ya 75, na rubuta takalmi 75, na taka duniyan nan, duk wannan na yafe. A ce ni ne takalmin manzala, to ni burina ya cika. Amma zan ce ko? A nan nan kuma a kasadin ya ce to in ban samu na zama Ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ba, to na sauko har yanzu. Mutubi ya Rasulallahi. Falau kuntu walaiti ya yawman shurub walaiti ya yawman kuntu shuruba ma'ihi. Ni fa na yafe in ban samu na zamanto takalmin ƙasar da takalmin manzon Allah zai taka ba, to ina ma in zamo shurbata ma'ihi. Kawai manzon Allah ya yi mun kurɓa ɗaya kuru in shiga cikin manzon Allah. Ko bai zan ba. Ruwan da manzon Allah zai yi shi ma ni ba kuna kullum ba fa. Shurbata ma'ihi in zamanto shansa ya shanye ni manzon Allah in shiga cikin manzon Allah, ni shikenan buri na ya cika. In ban samu wannan ba, shi ma na haƙura na dawo ƙasa. Wa hamilu ka asin. Ya ce Ibrahim ya ɗauko mun ruwa, in ɗauko masa ruwa in kawo in bashi, to ni shi kenan halatin mi burina ya cika. Walai ciyar yawman kuntu shurbata mai wa hamilu ka asin. To dala wannan akwai wayannan sai ka an gaya maka makiya annabi ne. Yanzu da Allah kwanan nan ba mu karanta ba, sundukun da wayannan suke so a saukar musulun muka ce me a ciki? Fotunan Annabi Adamu ne, annabawa ne a ciki. Ina jin daɗi yadda kuke bi na a karatun nan. Sannan kuma akwai menene na Alu Musa wa Alu Haruna ko? Alu Musa wa Alu Haruna. To abin da yake ciki na Alu Musa ɗin, kayan tarkacen Annabi Musa takalmansa ne, takalminsa da sandansa. Abin da ko da kuma rawanin Annabi Haruna da kuma buhun mannu, su ne ba a ciki. Amma shi din in aka yi tawassali da su sai su yi ci galaba a yaƙi. Kamar zancen ko? Mu dawo mana da abin ya motsa, wala mu dinga yi magani 'yan iska ba, sinannu la'anannu makiya Annabi Muhammadu. Akwai ran da abin ya motsa, ya ce ina Abu Huraira, ya ce riƙe wannan takalmin nawa, takalmin nan ya fi ka ya fi ubanka. Ya ce wa Abu Huraira riƙe wannan takalman nawa, ka je bayan gonan nan, duk mutumin da ka gamu da shi ka yi masa bishara shi ɗan aljanna ne. Ai ba Abu Huraira ba ne in aka gani za a zama ɗan aljanna, takalmin ne. Takalmin shi ne garanti ɗin. Aka ba shi takalman manzala ne fa ya ɗauka ya ba shi takalman. Mallaki da wara'i ha'id, duk mutumin da ka gamu da shi bayan fili nan ko bayan gonan nan, fa bashirhu bil janna, kai masa bishara da aljanna. Takalmin wanda ta ake ta sinannu suke ta hayaniya akan daɗin. Takalmi ya fi ka, ya fi ubanka. Wallahi tallahi. Ai in aka ce takalmin nan ya fi kama, ai kai a wajenka sharaf ne, ɗaukaka ne, daraja ne. Ka fahimta ko? Saboda me kai ba takalmi ba fa. Mu dawo baya mana. Falaiti ya ka siddiqu laiti ka jabari walaiti ya yawman kuntu shurbata ma'ihi wa hamilu kasin lil bashiril munawwari walaiti ya yawman kuntu turbata nalihi walaiti arakun lil aminil mubashshari. Na haƙura. Shai Ibrahim ya ce ina ma a ce ni ne ashwakin manzan Allah. Allah ala gana magana. Kuma ga zancen ba, Nana Aisha ta ce manzan Allah yana tashi daga bacci farko abin da yake shiga bakin manzan Allah shine ashwaki. To Shai Ibrahim ce ina ma a ce ni ne wannan ashwakin. Manzan Allah ya ɗauka ya sani, ya gurza hakoransa da ni, yayi nan yayi ce yayi yawo a birnin hakoran manzan Allah.
A cikin aljanna harashen manzan Allah. Da Allah wannan ashwakin bai fi ubansa ba. Kowa ya mutu ashwakin da ya shiga bakin manzan Allah ya fi ka. Malam mu dawo mana, sahabban su suka gaya mana fa, manzan Allah idan yana alwala kanu yaktatilani, kokuwa suke, dambe suke yi, dan wanda ya taba jikinsa ya taba su. Manzan Allah ya yi kaki hop hop, ba zai fada a kasa ba sai a hannun sahabin manzan Allah. Kakin nan ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi uwarka. A yaren ne ya kamata su ji shi sosai mai kyau. Kamar zan je ko? Menene sahabbai suka gani inda sun gan shi a misiliya za su idan suka sai su tare kakin a hannunsu. In sun ta, me suke yi in sun taba? Mulmule jikinsu suke yi da shi. Suna mulmule fuskansu da jikinku. Me da kakin manzan Allah. Hop hop ɗin nan kakin manzan Allah a hannunsu. Manzan Allah idan ya zai yi aski a ranar hajjinsa ta ƙarshe da ya aske gefen nan, haka ya kira sahabi ya ce ungo ka raba kowa sili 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 sili. Gashin gab cinyewa za su yi? Cinye gashi ake yi ne? A su ne wannan gashin ya fi kowa, saboda haka ya ba su su nemi albarkan gashi. Ya sake aske gefen nan ya sake bayarwa a raba. Wannan ba da shi da kansa ya bayar a raba. Kai ka je babanka ya je aske gashin mana ya in ban cinye masa ba Allah ya cinye mun. Gashin ubanka da banza mai zan yi da shi? Amma shi manzon Allah da ya aske shi ya ɗauka yake rabawa da hannunsa. Manzon Allah ya yi ƙaho, aka ja jini, ya ce bawan Allah ya kaje ka zubar da wannan jinin a inda kowa ba zai gani ba. Aka je za a zubar da jinin, ya tona rami sahabi saboda umarni Muhammadu Rasulullahi, ya binne inda kowa ba zai sake gani ba. Ana fahimtar magana? Ya ɗauko jinin zai zubar, sai ya ga duk susa da yake cikin dabbobi da suke cikin wannan kasan gaba ɗaya suka buɗe bakinsu, wa suna jiran jinin ya fado a bakinsu ba a kasa ba. Sai sahabi ya ce ni kam me nake gani ne? Ko dai magic ne? Sai ya dawo da jinin, sai suka rufe baki. Sai ya sake gwadawa na biyu, sai suka buɗe baki, wow. Suka ce a'a. Amma yanzu can ko? Sai ya sake dawowa suka riƙe baki. Yayi na uku suka buɗe baki, yana da ce a'a min kam ginnaji onna. Ya ce ni kan mahaukaci ne, dabba ya fi ni hankali. Gaban da ko sai ya kwankwaɗe jinin ya shanye ya sosa tab ya kare. Yana zuwa wajen manzo Allah ce masa yaya ka yi da jinin? Ka ɓoye ce ai ya so ce na ɓoye shi inda kowa ba zai gani ba. Manzo ya ce ko dai in ce ka shanye. Ya ce wallahi na shanye ya rasulullahi. Ya ce wailul laka minan nasi. Da safe baiwa da daddare ta tashi baiwar tana neman ruwa bata samu ba, sai ga wani abu a ƙarƙashin gado ta jawo, sai ta ga ruwa, ta sa bakinta ta kwaɗe ta shanye. Al'adar manzala da daddare kan yi bowali a kwano sai ya ajiye da daddare ya cire ya zubar. Abai ana bai na zancen da gari ya waye sai manzala yana leka waƙa ce ni kam jiya na ajiye wani abu nan. Sai baiwa ta ce wani abu mai zaki mai daɗin nan. Manzo ce ko dai kin shanye ne? Ya ce asula na shanye jiya. Ya ce ba ki ba nakuda ba ke ba ciwon ciki. Sai wani sinanne ɗan iska. To kai ka ɗauki izina mana daga malamin ka ɗan iska gashi can yana kwance haihat a bai san inda yake ba. Tunda ya taba mutuncin manzon Allah bai shiga hayyacinsa ba. Dr. Jaki, ka kai ma a nawa kake? Saboda ka duk mutumin da yake gani cewa takalmin manzon Allah bai fi shi ba, dan iska ne. Wala tallahi, a nan ne za ku gane wayan nan makiya annabi ne. Na gone wa wata mata yar Jos, ta ce babanta ma dan izala ce, wala tallahi ta bar izala.
Saboda haka kafin Umar Abdulaziz fadan bege ya faɗa, duniya ta tabbatar takalmin manzon Allah ya fi kowa. Ya annabi Muhammadu, takalminka ya fi kowa. Allah ya fi kowa, kowa ya shi. An fahimta ko? Mu je karatu. Ina muke? A? Allazina yunfikuna, an karanta shi ko? Allazina yunfikuna amwalakum fi sabilillahi, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan. Sannan kuma bayan sun ciyar ɗin, sun bayar ɗin, ba su bibiyar abin da suka bayar ɗin mannan da gori. Gaji mutum wai bayan ya bayar ɗin ba, wannan rigar da ni na bashi ba. Gaji mutumin banza, abin da ka bai wa Allah kuma kake gori da shi. Kai ƙaramin mutum fa bai yi ba fa. Wannan duk harka ce ta ƙaramin mutum fa. An bai ko? Yanzu kana gashi na jiya buhu na bashi. Yana ta bata ladan. An bai da ko? Alama alal mumfiki, bai gori ga wanda ya bayarwa din ba, alaihi zuwa gare shi, bi qaulihim, da faɗin su, masalan a misali, kada ahsantu ilaihi, ai na kyautata masa. Yanzu kana gani murmuri yana tafiya nan, ai kwana 10 na bashi na shinkafa. Ka gani yanzu ko gani na bai gaishe ni ba ya wuce kifto, ai jiya ni na rufa masa asiri a majalisa. Kamar zan ce ko? Wani ba fa in duniya ba su ji mawa shi ba zai bayar ba fa. Wani ma in zai baka din sai ya aska maka kyamara. Ka ji la'anan ne marar albarka. Abinda za ka yi saboda Allah wai sai an sa kyamara. Ka bai da ko? Ai wane gashi yana raba shinkafa buhu kaza, ai wane gashi nan yana ta ɗauka yana bayarwa, ana wai ana nuna wa duniya. La ilaha illallah wa munafiqun. Wannan aiki ne na 'yan siyasa wanda dama su ba dan Allah suke yi ba, wai sai kuma bayan Allah mutanen kirki ma wai sai suka kwaikwayi wannan din. Wani irin masifa ce wannan? Abin takaici ba, har malamai sun shiga cikin wannan bala'in fa. Malami ba yau wai in shi ba zai ba da sadakan ba, wai sai an haska shi da kyamara. Kashi ba ne girman Allah masifar da muka zama. Manzala yana cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. A cikin wayannan mutane guda bakwai din, manzala ya ce wanda ya ba da kyauta hagun sama bai san abin da damar bai bayar ba, yana cikin mutane, yana ɗaya daga cikin mutane guda bakwai da Allah zai inuwantar da su a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Me yanzu an ake so ake nuna maka ma'ana sadakan sirri tana da kima da daraja a wajen Allah. Riya bai shiga ciki ba, gori bai shiga ciki ba, manni bai shiga ciki ba, aza bai shiga ciki ba. An bayan zancen ko? Aha, kwatankwacin waɗanda suke wannan ɗin shi ne kada a hasantu ilaihi, ai na kyautata masa, wajabartu halahu, ai ni ne na daidaita al'amuransa. In ba ni ba yanzu ai da ya a da ke yake baya cikin yaci na zo na mai da shi yanzu yana gani garau ɗin nan, ni na daidaita al'amarinsa. Gaban da ya zo yana faɗa haka. Kamar yanzu ko wala azan, babu kuma cutarwa lahu ga wanda ka bashi wannan kyautan, bi zikiri zalika, da ambatan wannan, ila man la yuhibbu wuqufahu alaihi. Azan din ma'anarsa bayan ka bashi, ka je ka gaya wa wanda baya son ya ji wannan din. Ka gane ko? Ko akwai wani abokin gabansa. Ai mutumin ka jiya ya zo. Akwai ɗan iska mutane wallahi tallahi. Ai jiya mutumin ka ya zo. Ya ce bai da komai abin da zai ci ma, ya ce ba shi da shi. Ya ce a ɗauko masa shinkafa buhu ɗaya. Haba da Allah, ya ce wallahi tallahi. Ya jiya mutumin ka shi ya zo. Ko ba ka gane ko? To ya ce yanzu wannan baka cutar da shi ba. Ka ɗauka ka bashi tsakani da Allah.
Amma kuma ka je inda bai ya so a ji ko a majalisansu. Ka gane ko? Ka je kana cewa mutumin kuma jiya ya zo fa. A dake yake. Na ce a ɗauko masa mudu 5. Ya ce ba shi da abin da zai ci ma. To wannan ya ce duka ka rusa ladan naka. Aikin banza ka yi. Wa nauyi da waninsu. Lahum, waɗanda ba su yi wannan ba, lahum ajruhum, suna da sakamako a wajen Ubangiji, sawabu infaqihim, ladan ciyarwansu, inda rabbihim, a wajen Ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu wani tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki fil akhirati, a ranan kiyama. Qaulun. Na'am? Lokaci? Karanta mana qaulun sai mu tashi.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Qaulun ma'ruf, kalamun hasan, zance kyakkyawa. Wa raddu ala sa'il, wanda zaka gaya wa wanda ya zo ya roke ka, jamilun, kyakkyawan zance. Allahu akbar, wane Allah ka yi haƙuri, wallahi babu fa, amma in Allah ya yarda in na samu ni da kaina zan kira ka. Allahu akbar, Allah ka yi haƙuri. Kamar zancen ko ka gaya masa zance mai daɗi, ka gane ko? Wa magfiratun, kuma ka yi masa afuwa, ka yi masa rangwami lahu a gare shi fi ilhai, wajen damunka da yayi, naci da ya nuna maka. Ka gane ko? Da ka ce masa gobe ya zo, wace garin da sassafe ya zo. Ka fahimta ko? Lalla a ji ga watakila makana bacci. Ka gane ko? Kar ka yi fushi, ko kuma ya bugo maka so 2 ko so 3 a rana. Ka gane ko? Kai masa afuwa, damuwa ce. Amma yanzu ce ko? Kai ɗan iska ni kam kana bi na bashi ne? Ya ka a abinda baka sani din ba fa, abinda ya sinci kansa din kai baka fi ƙarfin Allah ya jarrabe ka ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ni daɗi na da kyauta ba. In kai kake bayarwa fa abin akwai sauƙi ba, akwai mutunci ba. Wallahi tallahi duk mutumin da zai zo ya saya a gaban ka ya ce ɗanka ne dai, wallahi kai kalmar ranka ba ta nan ma ba ya kaskantar da kansa ba. Ya zo kana bacci ya jira ka, kai ka san damuwa ne ya kawo shi. To ka jima da wannan abin, yaya in kai ne ka shiga wannan halin, ka zo kake nema in aka yi maka, ya za ka ji? Sha sa Allah ta qaulun ma'ruf, zance tausassa mai daɗi wanda za ka gaya wa wanda ya roke ka, da kuma ka yi masa afuwa na ilhad, na cewa damunka da yayi, masa maka da yayi, da zuwa da dawowa, da yawan kiranka da yake yi, masi ne damuwa ne, ka yi masa rangwame, ka yi masa afuwa. Khairun, shi ya fi alkhairi min sadaqatin yatba'uha aza. Da sadakan da zaka bayar ka zo kana gorantawa, kana cutar da shi, kana tozartar da shi, bilmanni da gori, wata ayiri lahu bi su'ali, da kuma aibanta shi da kake yi saboda yawan tambayanka da yake yi, ko yawan kiranka da yake yi, ko yawan zuwa gidanka da yake yi. Shi ya fi alkhairi akan ka zo ka bayar ma kana bin kyautan da manni da gori, da kuma kana ci masa mutunci, kar ka sake zuwa gidana, ni kaza kaza. Wallahu ganiyyu. Kai mai kuɗi sani gargaɗi yanzu ake yi, wai a nuna maka hannunka mai sanda. Wallahu gani'in an sadaqatil ibadi. Wallahi Ubangiji shi mawadaci ne daga sadakarka, ba abin da sadakan da zai kara wa Allah. Mawadaci ne da duk abin da zaka bayar. Mutuncin bawansa ya fi masa so dubu.
Ka kiyaye mutuncin bawansa ya fi ka ɗauki duk abin da zaka bayar. An bayan zance ko? Halimun kuma mai haƙuri ne bi ta'khiril uqubati anil manni wal mu'zi. Halimun wato kadal halimu an yakuna nabiyyan, inji manzon Allah. Kaga yanzu a nan ayoyin da muke karanta wannan Allah yana yawan kawo daga ƙarshen ayan halimun halimun. Ma'ana halimun nan mai tsananin haƙuri ne. Shi yasa wanda yake da makami na halim, abu kaɗan ya rage ya zama annabi, inji manzon Allah. Wanda ya samu wannan makami, hakurinsa har ya kai za a ce masa halim. Kadan halimu an ya kuna nabiyan. Abin zancen ko? To mai sananin haƙuri ne da wulaƙanta mai roko da kayi, da cin mutuncinsa da kayi, da tozarta shi da kayi. Yana jinkirta ukuba anil manni ga mai gori, wal mu'zi ga mai cutarwa. Kauluhu, ku dawo baya kaɗan. Allazina yunfikuna amwalahu, idan kun dawo shafi na farkon da muka fita daga kasa. Kauluhu da Allah ya ce allazina yunfikuna amwalahu, waɗanda suke ciyar da dukiyansu. Nazalat hazihi al-ayatu fi haqqi Usman Ibn Affan. Kaji masu kuɗin aljanna. Almin ya sauka akan Usman dan Affan da wa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhuma, Allah ya yadda da su, fi gazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka. An mun gaya muku in aka ce gazuwa, to yaƙin da manzon Allah da kansa shine komanda shi yake ciki. To a Tabuka ne haisu jahaza Usmanu alfa ba'iri, a yayin da Sayyidina Usman sai da ya kawo rakuma 1000. Ku fahimci ba? Kuna jin bayin Allah ko? Ba irinka ba. Da manzo Allah ya ce a kawo fi sabilillahi za mu fita Tabuka, rakumi ɗaya bayan ɗaya 1000 ya kawo. Kar ka ɗauka kuma rakumin fa shi kaɗai ordinary kawai an ja shi da igiyarsa aka, da kayansa, da sulkenka, da barandaminka, da kori da bakanka, da abincinka inda za ka kai kwana nawa, da ruwan shanka. Kawai iya abin da ake buƙata kawai kato ya yi salle ya hau. Abubuwan zan ce ko 1000 ya kawo. Wa wada a baina yadda Rasulullahi sallallahu alfa dinarin. Bayan haka kuma raw cash, ba je kaka dawo, ya kawo zinari 1000, alfa dinari, dinari 1000. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukallibuha, yana kallonsa yana jujjuyawa. Wa yakulu, yana cewa ma darra Usmanu ma fa'ala ba'd al-yawm. Ku sani wanda fa a cikin dubban mutane ke cewa ma darra Usmanu, ba zai taba cutar da Sayyidina Usmanu ba. Ma fa'ala ba'd al-yawm, duk abin da ya aikata a bayan yau, daga yau duk abin da Sayyidina Usmanu ya aikata, ma darra, ba zai cutar da shi ba. Ku fahimci wannan ba, ba yi istinai ba. Kai dungurungun bari ga muku babba kawai inda zai ce kai shi ya gaji da musulunci, ba zai cutu ba. Dan aljanna ne, an riga an bashi wannan garantin. Kurewa na kawo muku, wai ba maganan ya aikata wani laifi ko ya aikata wani kuskure, wai a'a, ba magana inda musuluncin dungurungun gaba ɗayanta in zai ce kai ya hakura da ita, an riga an bashi garanti cewa duk abin da ya aikata daga yanzu, daga yau ɗin nan, ba zai cutar da Sayyidina Usmanu ba. To mu dawo karatu. Da Allah, wani ɗan kotono mara duty, ka zo kuma ka zagi wannan, kuma wai ka ce wai kai mutumin, kai musulmi ne. To kai kuma ka kawo mana naka garanti din. Sa mutane malam, ku kiyaye rayuwarku.
Wayanda suke da irin wannan tikitin, wayanda suke da wannan sitam ne kuma ka taba su ka ce za ka zauna lafiya, ko kuma kai mai taba wayannan mutane ka ce wai za ka zo mu yi mu'amala da kai, waye kai? Ko kai waye, wallahi tallahi mun raba gari da kai. Ran da ka ce ka hada mu'amala da makin Sayyidina Abubakar, makin Sayyidina Umaru, makin Sayyidina Usmanu, makin Sayyidina Aliyu, billahi lazi ko waye ubanka ne da kai na rabu da kai. Ko kai waye. A to me zaka bani a duniya? Kaga wannan ga abin da manzon Allah ya faɗa a kansa. To kai kuma me aka faɗa a kanka? Shi wanda ya ɗaura ka a kai me aka faɗa a kansa? Dala inni na kama wannan, ban kama zahiri ba. Ni na kama Sayyidina Usman, na kama Sayyidina Ali, ba zan sauka kan wannan ba. Kuma billahi la ilaha illa duk mai cin mutuncin wayan nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ni ba shi. Har duniya ya tashi haihata. Saboda me? Ni kai gaba abin da manzo Allah ya ce fa, Allah Allah fi ashabi, na hada ku da Allah, na hada ku da Allah, kar ku cutar da sahabbai na. Wannan fa umarnin manzon Allah ne. Ba ruwanka da abin da ya faru da su, ba ruwanka da abin da yake tsakaninsu. Kai dan kotoro, me naka a ciki? Ka rabu da su, wayannan manya ne guda biyu suke da kuwa kawai saboda kai baya ka zauna. Yanzu wannan za a warware wannan magana? Ma darra Usmanu ma fa'ala ba'd al-yau, akwai wai inda ya isa ya warware wannan? Abinda manzo Allah ya sake cewa la tattakhizuhum garadan min ba'di fa wallazi nafsi biyadihi law anfaka ahadukum misla uhudin zahaban lamma balaga mudda ahadihim wala nasiba. Wallahi tallahi manzo Allah ya ce inda zaka ba da kyautan gol na dutsen Uhud ba zai kai muddi guda ɗaya da sahabi ya bayar ba. Saboda haka me zaka bani ka rudar da ni? Baka da shi, baka da abin da zaka bani wai in dawo mu tafi tare alhali kana cin mutuncin sahabban manzala. Wannan Allah ya yi mana kana'an wannan ɗin. Allah mun gode maka. Ba wani abin da zaka zo dan ba dan kuɗi nake ibada ba, dan Allah nake, dan manzon Allah nake yi. To saboda haka baka da abin da zaka rudar da ni ka bani wai ni in bi ka, wai mu zo mu haɗu a cikin barna, a cikin cin mutuncin sahabbai, a cikin cin mutuncin iyaye manzon. Yanzu ba takalmi muka kiyaye ba, to ya kuma sahabi manzon Allah? Sai na Abubakar ba gaba ɗaya dukiyar da ya mallaka ya kawo wa manzon Allah. Saboda haka yan mu kiyaye darajar mu. Shi Abdurrahman bin Auf shi kuma wata Abdurrahman Nabi sallallahu alaihi wasallam bi 4000 dirhamin, ya zo da dirhami 40,000. Wa akhbara hu bi annahu abqa li ahlihi nazirahu, ya ce kuma ya bar wa iyalansa kishiyar wannan din, ma'ana ya raba dukiyansa rabi, ya kawo manzon Allah rabi, shi ya bar wa iyalansa rabi. Fakala lahu, manzo ya ce masa barakallahu laka fima amsakta wa fima anfaqta. Manzo Allah ya ce Allah ya sa albarka cikin abin da ka riƙe ka bar wa kai da iyalanka, da kuma Allah ya sa albarka cikin abin da ka kawo ka bayar saboda Allah. Ka ji abin da sahabbai suka ce. Fasara ba'da zalika maluhu katturabi, arzikinsa sai ya zamanto kamar kasa, duk abin da ya riƙe dukiya ce kawai, saboda manzan Allah ya sa albarka a ciki. Kawai na su ne fa sahabban manzan Allah. Sana tsammani ganin manzan Allah abun wasa ne? Wanda sun gan shi a mafarki ma, a mafarki wanda suka gan shi muna darajanta su, balle wanda ya Allah ya masa arziki ya zaɓe shi, ya ga manzan Allah ido da ido, ya yadda da shi, suka yi yaki, suka yi sallah, suka yi jihadi, suka yi hajji, suka yi komai, suka yi hijira. Kai kawai ɗan tasha tantiri Ka zo from nowhere ka ce wayan nan ba su kai ba, kai ka kai. Haba, waye kai dala? Yan uwa, kar mu rudu. Ɗariƙar mu ta Shehu Tijjani babu canji, ba za mu sauka daga kan wannan ba. Sak muke. Mun yadda Allah shine Allah, mun yadda manzon Allah shine annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun yadda da sahabban kab gaba ɗaya jumlatan wahidatan bijahi rasulullahi wa sabi jumlatan kab gaba ɗaya. In dai mutumin sunansa sahabi ne, mu ba za mu zage shi ba, ba za mu ci mutuncin shi ba. In mun je Allah in ya so duk inda zai kai shi ga wani ai kuma bai shafe mu ba ko. Amma mu dai mun kiyaye alfarmansu da mutuncinsu a kai. Iyalan manzan Allah kuma mu ga mu kashe mu ne na iyalan manzan Allah. Ba wanda ya isa ya zo ya ruɗe mu da iyalan, dan mun fi shi son iyalan manzan Allah. Amma yanzu can saboda haka yan uwa mu kiyaye addinin mu, ba addinin wasa ba ne. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.